Da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman wanda His Excellency Sanata Abdulaziz Abubakar, wanda yake ci gaba da faranta ma marayun jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke gani, muna ɗaya daga cikin malam mai wayanda yake jagorantar wannan. Akramakallahu, da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Liman Sanusi Liman Alhaji Sambo.
Menene matsayinka a wannan kwamiti?
Ni ne sakataren wannan kwamiti na tallafin marayun shehi na jihar Zamfara.
A farkon azumi mun shaidi a lokacin da aka ba da tallafi ga marayu, kama daga hatsi, tufafi, kuɗi, shuga da dai sauransu. Kuma yanzu mun ga kun gudanar da ba da wannan nama. Shin ko menene makasudin faranta ma wannan marayu bisa ga wannan wata da muke ciki?
Eh to, ka san shi jagora Abdulaziz Yari Abubakar har koyaushe abin da ƙudurin shi ba. Tun bayan ya sauka daga mulki abun yake a ransa. A lokacin na mulki yana akwai hukumar zakka da waƙafi, yana tallafa marayu har sai da kai kusan maraya 30,000 ne ko 40. To kuma sai wa'adin mulkin shi ya ƙare kamar yadda doka ta tanada. To abun yana ransa. To tun bayan ya sauka muka zauna, ya ce na so ya ci wannan tsari. Muka fara, ya ce na son taimaka maraya 5,000 shekarar farko, shekara ta biyu 5,000, haka aka zo 6,000. Yanzu bana maraya 10,000 ne. Ba komai sake wannan aikin ba sai don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ana wa kafil tim katil fil janna. Manzo Allah ya ce da mai taimaka marayu da manzo Allah a aljanna haka suke. Shi babban buƙatar shi da gurin shi wannan aiki Allah ya karɓe shi don ya kasance tare da manzo Allah cikin aljanna. Shi ne kawai makasudi.
Adadin maraya nawa ne ya amfana da wannan?
Maraya 10,000. Maraya 10,000 amfana da kayan abinci, shinkafa, suga, gero, dawa, tufafi da kuɗin ɗinki 2,000. Sannan kuma yanzu ga naman jajibiri, yanda kowane mai uba za a je a yi shagali na nama, kamshi na tashi makwabta, su ma marayu bana za a ji kamshi na tashi a cikin gidajensu insha Allah.
Alakamakallahu, wace hanya kuka bi na zaƙulo waɗannan marayu biyan hanyar?
Idan ma hanya guda ce, shine duk marayan da aka fara da shi in ba ya balaga ba, ba za a canza shi ba. Sai in ya balaga ne, sai ko ta yi aure sai a musanya. In an samu ƙari kuma sai a zazzaƙulo. Akwai al'ummomi daban-daban, malamai, almajirai, ɗalibai da dai sauran al'umma waɗanda za ka ga da mata za ka ga suna zuwa suna kokawa. To ta nan muke haɗa datan mu sai mu rubuta mu yi aji, da dama ta samu sai mu include.
To wani kira za ka yi ga waɗannan marayu waɗanda suka amfana da wannan tallafi kashi-kashi?
Abin da za mu kira su shine wannan abu da Allah ya ba su cikin sauƙi, to ko su taimaka Allah godiya na wannan ni'ima da ya kawo musu, don ni'ima ce abin da baka da shi jiya yau Allah ya baka, ni'ima ce babba. Bayan shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya ba da mu taimaka musu a cikin dukiyarsa, to su taimaka addu'a, ba abin da ke buƙata Allah addu'a su taimaka addu'a, duk abin da ke nema na alkhairi Allah ka bashi, abin da yake tsoro kuma Allah shi kare shi. Da mu da shi da muke tare a cikin wannan aiki shi da muke nema auren su.
To akramakallah, abin na kusa da ƙarshe, kana ganin wannan tallafi da wannan taimako da ake yi, kasancewa muna cikin lokaci na siyasa, wasu ka iya kallon shi a matsayin cewa wannan kamar siyasa ce. Shin me za ka ce game da wannan?
Shi al'amarin Abdulaziz Yari Abubakar akwai abin da yake siyasa, akwai wanda babu siyasa. Kowa ya san shi ko ba haka ba. In zai yi siyasa yana mutanen ta daban na siyasa. In abin da bai shafi siyasa ba yakan haɗi ƙara ga hili, kuma yakan ja hankalin mu cewa babu siyasa. Wannan aiki tunda muka fara shi, kai maganar maraya ko kai kai kowa rashin imani ka ce ka sa siyasa a cikin harkar maraya, to al'amarin ka ya munana. Don shi ɗa na kowa ne. Mutumin da ya rasa uba, wala Allah kashe shi an kai, haɗarin mota yayi ko makamancin nan ne. Yanzu a zo a ce an bai a taimaka kuma yana da buƙata, yana kusa an san shi, ka ce a don kila gidansu kaza aka zo aka sa shi ba. Wannan shi rashin imani na ƙarshe. Duk abin da ya shafi al'umma wanda bai da alaƙa da siyasa zai faɗa mana cewa wannan abu na kowa da kowa ne don da Allah ya ce. Kuma haka muke, ko ba haka ba? In ka dibi aikin da muke a Gusau, maraya 1,000 Gusau, ba ruwanmu da wani komi mutum ke ko ba haka ba. Inda Allah ya ci da nashi za mu sa shi ko ba haka ba. Don aikin Allah ba ruwan shi da siyasa. Abin da yake so Allah ya karɓar mashi. Kuma mun tsaya akan haka na ganin cewa mun yi abin nan bisa diba wanda ya dace domin abin nan ya kai kamar yadda mai dukiyar ne ce a isa zuwa ga wannan marayu insha Allah.
To da ƙarshe wani saƙo ga aika ga al'ummar jihar Zamfara?
Sako gare mu ga al'umma jihar Zamfara shine duk wanda Allah ya ba hali, komi ƙarancin abin da yake da shi ya yi tunanin ya za a yi ko maraya guda ya ɗauka, ko maraya guda. Inda muna iya kwaikwayo da irin wannan aiki da yake, Kowannen mu mai maraya guda ya ɗauki maraya guda ya bashi naman jajiri, ko ya mai ɗinkin tufahin sallah guda, ko ya bashi tiya ta gero, tiya ta dawa, tiya ta abin. In kowannen mu masu asiri za su yi wannan niyya, wannan musiba da muke shi ta rashin tsaro, wallahi da Allah muna maganin ta. Dan manzo Allah ya ce ku ji kan waɗanda ke ƙasa sai wanda ke sama ya ji kanku. To amma muna da ƙarancin wannan aiki. In muka gyara, to Allah zai kawo mana sauƙin duk wannan musiba ta hanyar taimaka marayu ɗai. Allah na yi mana maganin wannan musiba. Don haka saƙona, don da Allah ya rufa mu asiri, kowa ya iya yin sauran ganin cewa ya taimaka mana ƙasa gare shi. Wannan shirin kira na, assalamu alaikum warahmatullahi.
Cikin masoyan shehi dole na sa sunanka, uban da ba shi ya ce babu na a gabanka.
Talakawan Zamfara mai adalci, muna tare kai shehi, muna bayan
Ubangiji ya ƙara riƙa magiwa baban Zainab.
Ya taimake ka riƙo kullum dan manzon Allah.
Ubangiji ya ƙara riƙa ma shehi zaɓen Allah.
Ya taimake ka riƙo kullum dan manzon Allah. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, muna tare kai shehi, muna bayan
Miji Husaini gwarzo Hajiya Hadi zakin Asma'u, wuce da ƙarfin Allah jikan aljan zaki.
Abubakar jikan yari maza masu imawa.
Abubakar.
Jikan yari maza masu imawa. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, muna tare kai shehi, muna bayan
Waɗanda masu bin kada shehi shehi bar su da Allah ciyan nufo haka yasa ka zamo babba cikin su.
Su kwanta kaicin banza ba su ganin ƙarshen
Sai dai su kwanta kaicin banza.
Ba su ganin ƙarshen ka. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, muna tare kai shehi, muna bayan ka.
Zamfarawa ya dace mu ji tsoron Allah, Abdul Aziz ya ari yayi kyau mai masa adalci. Sa'ad da yayi mulki Zamfara ba wani bambanci, bai ci mutuncin kowa ba, jiha ta ya ka kishi. Sarakuna malamai kowa ya yi da shehi. Yan kasuwa da manoma da politics na jihar shi, duk da yan adawa ta yi Zamfara ya bar musu yanci. Kuma ya nuna muna so don yayi muna aiki, mu daina neman fitina don aikin banza ce.
Da kaga na son fitina bai jin tsoron Allah. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci, muna tare kai shehi, muna bayan
Duk gwamnatin da aka yi Zamfara ce kamin taka tun daga
Muna tare da kai shehi, muna bayan.
Shatima, duk waɗanda ka ƙauna ka muna nan kai muka so, wanda duka ka so shi muka ɗauka ta zauna, masu kuwa duk masu adawar banza ne.
Babu mai iya maka ba su da Allah ya yi su. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci. Muna tare da kai shehi, muna bayan
Da sun ji shehi zai tahiya, to daɗa tsashi ya tashi, saboda ba su da ru'uba kowa bayan shehi. Su sa a jawo 'yan bori a kira budoji, wai a duba musu tahiyar ka kana dawa, su ko su ce musu wai tafiyar ba ka dawowa.
Gashi ya dawo, ƙarya kuma tatan.
Yau ga Shatima ya dawo.
Ƙarya kuma tatan Allah. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci. Muna tare da kai shehi, muna bayan ka.
Baban su dan mama Shatima alkama bisa dutse, Allah na baki ruwa mahasara na kallo. Yanzu shehi ka girma ba ka tsoron wari, ka yi nisa ka sha gaban su wansu kayaye.
Sai su dangana bayar kana ba baban
Dole sai su dangana.
Bayar kana ba baban Zainab. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci. Muna tare da kai shehi, muna bayan
Shehi gura gura musu musu sabuwa da ran suka so ba. Wasa ƙwarai da Shatima ka a ce ka kasa. Yayin su Jafaru dama gwagwarmaya ka saba. Abin da ya faru gare ka kaddara muka ɗaukai, ko kaɗan ba mu ɗaukai a hika in kai ba.
Ubangiji tare ka shehi ba ne su ba. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci. Muna tare da kai shehi, muna bayan.
Waɗansu sun kace Zamfara su a jam'iyyar APC suke faɗa a ji kuma sun kashe fatin an huta. Amma mu ko mun san duk magana banza ta. Duk da shehi na ciki waƙa na mu yi ta.
Zamfarawa shehi ba su barin yayanka, inda duka ka can kowa shi kai na nisa. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci. Muna tare da kai shehi, muna bayan ka.
Yan kusan suna cewa su shehi suka yi koyaushe.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Yan jami'a waɗin su ma Shatima suka yi sun bi shi.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Auren gamo da kowa na can shehi shi kai ya huta.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Gidan magaji sun shirya Shatima suka yi sai shehi.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Yan Zurmi sun bi bayan shehi, shehi suka yi koyaushe.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Shinkahi sun wari sun ce su shehi suna bayan ka.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Bakura sun wari sun ce Shatima suka yi sun huta.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon
Mara suna wari sun bi Shatiman Mafara mai Allah.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Ladiyan mararin sun ce shehi suna bayan ka.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon
Maruna ji sun wari su ma Shatima suka yi koyaushe.
Taimako ya bai Zamfara ba wani shege. Allah ya ida na shehi don manzon Allah.
Hadda 'yan garin Bungudu Shatima Suka yi sun huta.
Taimako ne Zamfara ba wani shege. Allah ya yi mana shehi don manzon
Yan ka sun waɗi su ma sashe suna bayan ka.
Taimako ne Zamfara ba wani shege. Allah ya yi mana shehi don manzon
Muna ji muku sun ce Shatima suka yi koyaushe.
Taimako ne Zamfara ba wani shege. Allah ya yi mana shehi don manzon
Jama'a garin Gumi su ma Shatima suka yi sai shehi.
Taimako ne Zamfara ba wani shege. Allah ya yi mana shehi don manzon Allah. Garkuwan talakawan Zamfara mai adalci. Mu muna tare da kai shehi muna bayan ka.
Godiya ni kai Lancaster Ahmed Gumi na gode.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai
Ɗan takarar deputy gwamna Audu Sitima ya gode.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ni kai Sanata Ikira Aliyu Bilbis Nauna.
Saboda Shettiman Mahara ne baran
Nai godiya ga Ikira Aliyu Bilbis ni baran mai ba.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ni kai Sanata Tijjani Yahaya Nauna.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ni kai Sanata Tijjani Yahaya Nauna.
Saboda Shettiman Mahara ne baran
Nai godiya ga Salihu mai buhu Gumi ni babana ne.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ni kai godi Salihu zaki dattijo.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ni kai Samaho Mahara don babana na.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ni kai Samaho Mahara don babana na.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Da Bature na yaba mai shi ma Audu ina gaishe shi.
Saboda Shettiman Mahara ne baran
Na Bature na yaba mai shi ma wanda yake na huce.
Saboda Shettiman Mahara ne baran
Nai godiya ga Alhaji Abdu Alafai na gaishe shi.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Audu Alafai na gode mai Abdu Sitim dan nauna.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai
Ina ba masani mano Audu ina gaishe shi.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Sani Musa na gode mai sakatare baran mai ba.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Sani gwamna na gode mai tunda masoyi na ne.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Sani gwamna na gode mai sani masoyi na ne.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Godiya ga Ibrahim Tanko Audu Sitim Nauna.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Garkuwan Galadima Ibrahim baran mai ba.
Saboda Shettiman Mahara ne baran
Ibrahim Tanko na ba na gode garkuwa mai adalci.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Malikin gidan goga Ibrahim na gaishe ka.
Saboda Shettiman Mahara ne baran mai ba.
Malikin gidan goga Ibrahim baran mai ba.
Saboda Shettiman Mahara.
Bari a salami matan na su wuce don Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin jagorori kuma shugabanni na ƙungiyar ɗalibai ta musulmi wanda ake ce ma MSS. Ranka yadda, da farko muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gashi da sunanka?
Sunana Yusuf Muhammad, kuma ni ne Amir na MSS Gusau Area Council, wato ƙungiyar ɗalibai musulmai.
Gashi mun gan ku a wannan wuri inda ake raba wannan tallafi na nama ga marayu. Shin ko menene dalilin zuwa ku a wannan wuri?
Alhamdulillahi, a wanda aka sani Gusau Area Council muna da marayu fiye da 300, kuma kowace sallah karama da babban muna ƙoƙari domin a samu abin da za a tallafa masu wa'annan marayun. So wannan wani tallafi ne wanda shi mai girma Sanata Alhaji AA Yari, Abdulaziz Yari, yake badawa ga kowace sallah. So wanda shi ma abin nan wannan tsarin marayunmu na Gusau Area Council wasu daga cikinsu sun samu wannan tallafin. To wanda shi ne ya kawo mu domin mu karɓar masu insha Allah, ko muna tare da yaran.
Wannan shine karo na farko ko?
Eh, gaskiya wannan shi a karo na biyu, don waccan shekaran ma Allah ya sa mun samu kayan abinci ko mun zo da yaran sun karɓa da kansu. Wannan ma shekaran ma da same thing, mun an ƙara kiran mu, mun an ba mu yaro 10 ko mun zo da su sun karɓi kayan abincinsu da kansu. Yanzu kuma ga nama shi ma na yaro 10 shi ma an ƙara samu, muna tare da yaran za su karɓa da kansu sai su wuce, mu ma mu wuce gida insha Allah.
To wani godiya za ka yi ma wannan shugaba bisa ba shi kaɗai a riƙe da kujerar mulki ba ko kuma abin da amma ga shi ya tallafa, kuma na san kila a lokacin da aka raba gero da abin kila ma kun kawo kuma an baku bakan ba don kuma wurin taimakon marayu haka da sauransu.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma wannan Sanata Abdulaziz Yari sai dai Allah ya saka mai da alkhairi ga irin wannan namijin ƙoƙarin da yake yi, wanda da za a samu mutum biyar a garin Gusau masu irin wannan ƙoƙarin yadda yake, gaskiya alhamdulillah Zamfara ma da an samu sauƙi fiye da yadda ake a la'akari da irin yanayi wanda talakawa ko kuma jama'a al'umma suke ciki. So idan an ka samu mutane biyar, 10 haka waɗanda za su irin wannan ƙoƙarin, insha Allah za a samu sauƙi. So muna mai fatan alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya shi da aljanna baki ɗaya. Mu ma ɗin da muke ta faɗi tashi na ganin an tallafa wa marayu, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya haɗa mu a aljanna baki ɗaya.
Muna godiya.
Na'am, to masha Allah, yawo.
Me sunanki?
Maryam Aƙib.
Maryam wa?
Aƙib.
To Maryam, gashi kin zo wannan wuri inda ake raba wannan naman jajibiri. Shin ko menene dalilin zuwa ki a wannan wuri?
Saboda maraini.
Ke maraina ya ce? Wani rasu naki?
Babana.
Babanki ya rasu. To Allah ka ji kanshi. Allah shi rahamshe shi. Me kin ka amfana da shi a wannan wuri?
Na amfana da komi, mun samu kayan abinci kuma mun samu naman
jajibir. To wani godiya zaki yi ma wannan bawan Allah da ya ba da wannan
Ina godiya, Allah shi ƙara ɗaukaka shi. Ka ƙara wata shekara kuma ya ƙara abin da ya yi wa.
Kin san wanda ya ba da wannan tallafi?
A'a.
Abdulaziz Yari. Kin san Abdulaziz Yari ko? Mi sunanki?
Wasila Nura.
Wasila Nura. Gashi kin zo wannan wuri. Menene dalilin zuwanki a wannan wuri?
Wallahi ni ma dai gayyata ta hankali.
An gayyace ke maraina ce? Wanda sunaki?
Babana.
Babanki. To Allah ka ji kanshi.
Amin.
Allah shi rahamshe shi.
Amin.
Me kin ka amfana da shi a wannan wuri?
Gaskiya na amfana da abinci. Na amfana da abinci sannan kuma ga nama.
Jajibir ko?
Ran yau jajibir kuma mai girma Shehi ya taimaka mana da naman sallah. To muna ta mai godiya, Allah ya ƙara mai girma, Allah ya ƙara mai muƙami. Abin da ya kaso ga duniya Allah ka bashi, Allah ya taimaka mashi.
Sosai da Aisha Yakubu.
Ni sunanki? Gashi kin zo wannan wuri inda ake ba da, me aka baki?
Nama.
Naman mene ne?
Abu sa.
Na jajibir ko?
Eh.
Ke maraina ya ce?
Eh.
To kin taɓa amfana da wanga tallafi ko wannan karo na farko?
Eh, wanga karo.
To wani godiya zaki yi ma? Kin san wanda ya ba da wannan sa? Wa ba da shi?
Shehi.
Eh?
Shehi.
Me a cikakken sunan Shehi?
Abdullahi.
Abdulaziz Yari ko?
Eh.
To wani godiya zaki yi?
Mun gode sosai.
To ya kyau. Mi sunanki?
Hawwa Usani.
Hawwa Usani. Gashi mun ga kin zo inda ake ba da nama, ko menene dalilin zuwan ki?
Na zo saboda marainiya ce.
Ke marainiya ce? Me kin ka amfana da shi a wannan wuri?
Eh?
Me kin ka amfana da shi a wannan wuri?
Na gode, Allah ya biya.
Menene aka baki?
Nama.
Nama. Kin taba amfana ko wannan shine karo na farko?
Shine karo na farko.
To wani godiya zaki yi?
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ta.
Ban ma samu recording ba. Me sunanka?
Ma'azu Ibrahim.
Gashi mun ganka a wannan wuri inda ake ba da wannan tallafi. Ko menene dalilin zuwanka a wannan wuri?
Dalilin zuwa na shine shehi an gayyato mu, an abun ga mu ne mu zo mu anshi kayayyaki, kuma mun zo mun gode.
Kai maraya ne?
Eh.
Ka taɓa amfana da wannan irin wannan tallafi?
A'a.
Wannan shine karo na farko.
Eh.
To wani godiya za ka yi?
Godiya ta na gode, Allah ba shi abin da yake so.
To da farko muna son mu san sunanka.
To sunana Anas Bello.
Gashi mun ganka a wannan wuri inda ake ba da wannan nama na jajibir. Shin ko menene dalilin zuwanka a wannan wuri?
Gaskiya dalilin zuwa na shine na ji an ce mai girma tsohon gwamna yana ba da tallafin naman jajibir. Shine muka yi ƙoƙari muka zo domin mu ma mu amfana da wannan shiri wanda yake ƙoƙarin taimaka ma talakawa inda irin ba su da ƙarfi haka.
Shin ka taɓa amfana da irin wannan tallafi na wannan nama?
Eh, gaskiya na amfana da tallafin azumi na gero, shinkafa, suga. Gaskiya gwargwado alhamdulillah na amfana.
Wani godiya za ka yi ma wannan bawan Allah da Allah ya sa ya baka wannan?
A gaskiya ina godiya sosai don duk ban ma san irin godiyar da zan yi ba. Muna fata Ubangiji Allah shi yawaita mana irin waɗannan bayan Allah. Sannan manufofi ne muna tare da shi 100%. Duk inda yake in Allah ya yarda mu kuma muna tare da shi domin mai nuhin taimakon al'umma ne sosai. Allah ya jagora.
Kamar yadda kuke ji kuke gani, muna ɗaya daga cikin tattaunawa tare da marayu wanda suka amfana da wannan tallafi. Mi sunanka? Aliyu. Mi ka zo yi nan? To gashi ka zo ka amfana, ka san wanda ya ba da wannan tallafi?
Eh.
Wane ne?
Abdulaziz.
To wani godiya zaka mai bisa ga wannan tallafi da aka baka?
Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah shi ba shi riƙo, Allah ya ƙara arziki da wadata.
Ka taɓa amfana da irin wannan tallafi ko shine karo na farko wannan?
A'a, ba shi ba ne karo na ɗaya.
Kenan ka sha amfana ko?
Eh.
To ya yi kyau.